Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha tamu ta Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa da kuma sauran tashoshinmu na yada al'adun gargajiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka ku da yau da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na sharhin dambe. Shiri ne da mukan tattauna akan muhimman abubuwa, mukan yi sharhi akan damben da ya gabata da kuma yin hasashe akan damben da zai zo muku nan gaba. Kamar ko da yaushe muna tare da Shamsu Shagon Hassan Niga wanda muka saba gabatar da shi wannan shirin tare da shi. Shamsu, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Godiyar mu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masu aiko da tambayoyi da masu yin sharhi nasu na kansu da masu yin korafi da masu yin ƙalubale. Haka zalika da masu yi mana fatan alkhairi da kuma masu tallafa mana kamar yadda muka yi bayani a wancan shiri. Duk wanda ke son tallafa mana cikin wannan shiri, a ƙofa buɗe take. Haka zalika mai son ya fito ya tofa albarkacin bakinsa a duk abin da ya ji muna tattaunawa, to ƙofa buɗe take, ya kira a yi masa bayani akan tsarin da ake bi. Haka zalika godiya ta musamman ga Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau da wato Alhaji Nusa mai agogon hannu da gilashi shi nan a Sakkwato, Alhaji Babangida Bakason Asaba a bari, Alhaji Aminu Fansi shugaban ƙungiyar Gurmaɗa na jihar Sakkwato, da Adamu mazauni Kwadibuwa ɗan Nijar da kuma mai katanga Yasin na ƙasar Nijar, dukansu muna musu fatan alkhairi tare da kyakkyawan zato. Akwai kuma godiya wadda ba ta karewa ga Alhaji Ali Hamid, wanda shi ma shi na tallafawa cikin wannan shiri. Shamsu Shagon Niga, a shirin da ya gabata mun yi kamfa, to in ce mun ɗauko gargare ko kuma za mu fara sabon noma.
Na'am, na gaskiya.
Duk da ban sani ba akan maudu'in da ya gabata, na san ka sha tambayoyi ga mutane da masu kira wanda ya kamata mu yi musu ɗan gajeren bayani kafin mu ci gaba da shirinmu. Shi dangane da damben mota Kano fa, mun riga mun gaya muku matsayar da ake ciki. Babu dalili da mutum zai riƙa kiran waya akan abin da ya san an riga an yi masa bayani kuma ya ƙara dagewa cewa sai an yi mishi wani bayani saɓanin abin da ya jiya daga bakin mai ita, wato Mamman Bashar Ɗan Liti kenan, da wanda mu mun kai ta amma za mu yi shi na ƙarshe shansu. Ka yi musu bayani ya menene matsayin damben motar Kano.
To a yadda kamar yadda Ɗan Liti ya riga ya bayani. A yana ganin duk wani abu, duk wani wanda zai zo ya faɗi wani abu, ai bayan shi ne. Saboda ai mai abu ne da abinci.
Gaskiya ne.
Duk wani wanda zai nuna shi dai abin da ya tabbatar dama dogon dogo yanzu a zaman da ake ya kai final.
Ya kai final.
Mutum uku suka rage Jamus.
Haka.
Wanda cikinsu ɗaya shi zai wakilci Jamus.
Insha Allah.
Don buga wannan final ɗin.
Na'am.
Wanda har yanzu kai tsaye ba a ce ga mutum ɗaya ɗin wanda Jamus ta ba da ba. Wanda kowa na hituwa yana bayanin cewa wane ya ce wannan aini na ga cewa wannan ya fi kamata. Wannan ya ce na yi ganin wannan ya kamata, wanda har da ni kenan. Na ɗauko ni ma kenan na faɗi cewa ga wanda nake ganin ya kamata, ba wai cancanta ba. Mutane su fahimci Hausar. To amma akwai wani bayani da ɗan Liti ya wanda ni kuma zan yi magana a kan shi.
To menene?
Cewa rana Asabar ya ce ko? Cewa tabbas ranar Asabar za a zo za a watsa takardu guda uku. A kowa ya ɗauka yana ganin wanda shi ɗaya zai ɗauko final dai a ciki. Wanda duk ya ɗauko shi zai ɗauko. To ni dai bayani na a nan shine idan dai har sulhu ba zai yiwu ba, za a zo a watsa takardu a ɗauka. To gaskiya in dai har haka ne, ni tunanin nake a ba su dama su yi dambe tsakaninsu. Don abu ne duk kamar guda.
Idan sun ƙi yin sulhu.
Idan sun ƙi yin sulhu, a ba su dama su yi dambe, sai wanda zai final ɗin sai ya hito.
Sai ya hito daga cikinsu.
Sosai. Eh. Ni abin da ke ganin ya fi kenan. Saboda idan dai har sulhun nan ba zai samu ba, to a zo a yi damben nan.
Jarumtar mutum hannu ne
Cewa a watsa mu takardu, eh, haka ne. Amma ba da watsa takardun da damben ɗaya ne. Saboda ba a riga aka yi sulhu ba, kowa maybe bai yadda ya janye ba.
Gaskiya ne.
For example.
Gaskiya ne. Haka ne.
To amma tun da haka ne, a zo a yi damben mana.
Kai ka gani da sulhu ƙara a yi dambe.
Sosai sosai.
Eh, da watsa takardu.
Yawwa, ai ni ta can sulhu na nema. Kuma da na ce da na nemi sulhu, ni na ce ni gwani na Alasan ne ke cewa na ina roƙon shi a wata Mamman da wani su ban mu Alasan.
Ba kuma wai don ya fi su cancanta ba.
Don su ba su cancanta ba, eh.
Idan ana magana cancanta, a yanzu ƙasa wannan sarauta a hannun wa take? Har yau ɗin nan Ali Kanin Bello shine sarkin dambe ai. Sai ranar da aka yi final ne aka ce yau an kammale, wane ya ci final ɗin nan ben sarauta, sannan za a ce gashi shine sarki wanda ba shi Ali Kanin Bello ba.
An ka naɗa mishi rawani, an ka baya dokin sa.
To kina ai yanzu Ali Kanin Bello shi yake sarkin nan.
Shine
Haka wani magana ta cancanta wannan ba ma ba ka mutum ma bai ma buƙatar sai an zo an ce za a mai bayani ga wanda ya cancanta. Amma me inda ma amfani nake kawai da lokaci.
To.
Shine.
Shamsu, idan ana magana da damben sarauta, damben sarauta tun kafin wannan lokaci an yi sarakunan dambe, Shamsu.
Eh, tabbas.
Sarakunan damben na akwai criteria ko in je tsari da ake bi a gabatar da su. Ban sani ba ko za ka wa mutane bayanin shin wai da wai ta wannan hanyar ne aka hidda sarkin dambe?
A ba haka ake haddada da sarkin dambe ba da.
Da ya ake hidda?
Saboda a ba zan manci ba, wanda zan iya cewa gashi na sani kuma ina da tabbaci da zan ɗauko tun daga kan abin da ya shafi Horo, in ce Jafaru, ce Shagon Mada misali. Duka su ba wani competition ne aka zo aka yi ba, aka ce a ai gashi.
Shi Shagon Mada ya ci sarkin damben Najeriya ko?
Eh.
Ba a taɓa Eh, amma dai Shagon Babangida dai shi muka sani.
Amma dai ba a naɗa shi ba. Ba a naɗa shi ba. Amma shi Shagon Babangida ina tabbata ya ci, an naɗa shi kuma naɗin an naɗa shi na Sokoto gidan sarkin musulmi.
To, za mu shigo ga implication na wannan naɗe-naɗe da an kai ta yi, saboda shi Horo ya ce in dai shi na raye babu wani sarki. To an naɗa Shagon Babangida nan Sokoto.
A wannan faɗi ne yake. A wannan faɗi yake.
Da takarda da komi.
Wannan faɗi ne kawai yake.
Kuma har yanzu kwafi ɗin takardar da an kai approving na ta naɗa dan Shagon Babangida tana hannun.
Sosai. To ai shi Horo abinda ma shi yake magana, har su sarki Garkocin da su Dogon Kyallu, su Dogo Mai Takwasara, duk ba sarakuna ne ba, shi da yake sarki.
To akwai sarkin dambe Najeriya yanzu ba Ashiru Horo ba?
Bai a kai da Allah. Shi dai ya tashi sarauta, amma cewa wai a wai har yanzu babu sarki, wannan ni gan nake magana shi ce kawai.
Wai baka yadda ya kai Baka yadda Ashiru Horo shine sarkin damben Najeriya ba yanzu?
Shi ba wani aka saukar ci ba. Har yanzu ba, tsohon sarki dai.
To waye sarkin damben Najeriya?
A yanzu Ali Kanin Bello shine sarkin damben Najeriya.
Ah, sarautar Kano yanzu ita ce ke wakiltar Najeriya baki ɗaya.
Me yasa da aka zo aka zauna aka ce wannan sarkin dambe ne? Ai ba sarkin damben Kano Ɗan Liti ce ba.
Na Najeriya ne yanzu ake.
Na Najeriya ne kaf. Ah. Ai tun da haɗin Liti ya ce sarkin dambe ne wannan aka raɗa, ba na Kano yake magana ba, na Najeriya ne duka. Ko kuma in ce kai duk ma inda ake dambe, inda na gargajiya ne, shi wannan shine sarkin dambe. Kuma su 'yan dambe suka yadda, ƙungiyoyin dambe suka yadda, ɓangarorin dambe suka yadda, ɓangaren Jamus, Guruma da Kudu. To ai ba ma ba wata ma buƙata ta zo sai an zo an gaya ma cewa wai gashi.
Wato dai yanzu zaman da ake, Ali Kanin Bello shine sarkin damben Najeriya.
Horo tsohon sarkin dambe ne.
Horo sarki tsohon sarkin dambe ne.
Tsohon sarkin dambe ne.
Na san Ashiru zai ji ka, kila zai akwai martanin da zai
Ba wani martani da zai min, tsohon sarkin dambe ne. In dai ba haka na shi ya aka yi ai wurin Jafaru ya karɓa.
To shi abin da Horo ya magana, Malam Shamsu, cewa ga ka'idar sarauta da kaji ana tuɓe sarki a sa wani, a tuɓe sarki a sa wani, ba sarauta ba ce. Ainihin sarki abin da ya gada sai ya mutu sannan a naɗa wani. To saboda haka shi ma sai da Jafaru fa ya mutu ya bar duniya sannan an ka ɗauki sarautar dambe aka
Eh to amma ai ba mutuwar Jafaru ta sa aka bashi sarautar dambe ba.
Me yasa an ka ba Horo sarautar dambe?
Jaruntakar da ya ce. Ai bayan mutuwar Jafaru, ba Jafaru yana mutuwa aka ɗauki sarauta aka ba Horo ba. Sai da ya biyo hanya ne ya zo. Ba zan manta ba, dambe na ƙarshe ko kuma abin nan dai, amma dai na san cikin dambayen da ya yi wayanda suka tabbatar da Horo sarkin nan dai akwai buge Mai Kasa da jihar Katsina.
Ya yi jarumta. Kasim Mai kai shi ne ba Katsina ba ne, a Mabushi ne Abuja.
Na'am.
Eh, Mabushi ne Abuja.
To haka. To ina tunanin shi tabbas haka ne.
To a taƙaice dai jama'a masu kallon mu, ko kun yarda Shamsu da maganar da Shamsu ya kawo cewa Horo ba fa sarkin damben Najeriya ba ne yanzu, tsohon sarkin dambe ne. A shi kuma Horo ya ce ba a naɗa sauke sarki a naɗa yan ana wannan ba sarauta ba ce, shi tashi ita ce sai da mutu a naɗa wani.
To tambaya. Shi tunda ya ce haka, ya ɗauko kundi ya kawo mana na sarautar dambe wadda ta ce sai in ka mutu za a ɗauke wani a saka.
Kana kalubalanta Ashiru Horo ya kawo hujja ta yi.
Sannan ba wannan ba ma, ko sarauta ana cire wani a sa wani. Ai ga Kano. Ai a Kano yanzu a tsari ma ai sarki biyu ke akwai. Sannan nan Sokoto da Suki ya ya hau.
Ni ba ni cikin magana. Eh, yadda rai ne aka sauke shi.
Da Suki ya hau da ran shi aka saukar da shi ya karɗa Aka naɗa Maccido. To balantana shi da shi kan shi naɗa shi an kai.
To.
To ba a ɗauka wani a sashi wurin ɗaya yana raye. To wake magana shi yanzu? Yanzu ya bar dambe. Sarkin dambe eh tsoho.
To.
Horo tsohon sarkin dambe.
Wanda ya kawo mu kan maganar da nake son mu tattauna a je cikin wancan lokaci na baya, a lokacin da kai ka kalli dambe, kila bari mu takaita ma daga lokacin su Jafaru Kura zuwa yanzu, ba za mu ce lokacin su Mamman Raba Gardama ba. Da lokacin su Jafaru Kura zuwa yanzu, wani ɗan dambe ne kake ganin ya yi jarumtar da ya kamata ya zama sarkin damben Najeriya a wannan lokaci, Allah bai hukunci ya zama sarki ba?
To, jama'a, mutane su fahimce ni, a saurare ni kuma a lura da ni akan magana da zan yi.
To.
Mutum na farko da zan ɗauko shi kaɗai ne kuma shi ne Bahagon Dutsen Mari.
To.
Bahagon Dutsen Mari, ni Shamsu ne shine na ɗauko. Bayan Bahagon Dutsen Mari a dambe, ban san wanda ya bige sarkin dambe biyu kowane yana saman lokacin shi ba.
Kowane yana saman sarauta ce.
Sosai. Sannan shi Horo, zan yi amfani da wannan dama ma yanzu mai da bai san cewa ainihin sarauta Hausa ma idan aka zo wurin yaƙi aka samu wani ya canya ya ci yaƙi ba ya haɗa hadda sarki, wani lokaci ma sarkin bawa yake dawowa ƙarƙashin wannan wanda ya rinjaye shi.
Wato kenan Tun radda Bahagon Dutsen Mari ya kashe Horo Sokoto ya kamata a naɗa shi sabon sarki.
In dai A'a, in dai hadda yadda shi yake magana, shi Horo yake magana. Ai magana ta zambin sarauta na gargajiya ne ake magana na Hausa.
Na gargajiya ne wannan, gaskiya.
To idan aka ci sarki da yaƙi ma kama shi ake, da in dai aka riƙa shi kama shi ake aje da shi ya zama bawa. Dan haka wannan sarauta ba haka take ba.
Inna lillahi. To.
Bahagon Dutsen Mari ba kusan yana da quality da ya kamata a ce ya yi sarkin dambe wanda ba za ka ma ya ƙirga shi ba.
To.
Sannan kamar yadda na gaya muku, shi kaɗai ne ya ci sarkin dambe, ya ci sarkin dambe biyu. Ya biya kowane yana saman sarauta.
Gaskiya ne. Kuma duk ba a naɗa shi sarki ba.
Kuma ba a naɗa shi sarkin dambe ba. Saboda ni saboda akwai wasu abubuwa waɗanda mutane ba su cika fahimta ba.
Na'am.
Idan ka zo kai magana Bahagon Dutsen Mari.
Haka.
A dambe aka ce an fito dambe, kamar yadda muke magana jiya. Nake ma bayanin cewa Musa Ali Kanan Bello jaruntakarsa abin da ya sa bata hito ko ina ya yaɗu ba. Akwai wurare waɗanda bai zuwa. To Bahagon Dutsen Mari duk zaman ƙauye ƙarami, Bahagon Dutsen Mari yana iya zuwa can ya zauna ya ce dambe zai.
Kuma duk fa sai ya ƙarar da wanda a can Wannan gaskiya ne.
Kuma sai ya ƙarar da wanda kenan sannan ya bannan ya wani wurin. To yakan shigo birni ya yi dambe tabbas tabbas. Amma kuma ba ya zauna dindindin ba. Wanda ni ina da yaƙini cewa idan a lokacin da a ce Bahagon Dutsen Mari baya yawan zuwa irin damben ƙauyen nan.
Da birni ya tare.
Ban san dalili da zai sa a hana Bahagon Dutsen Mari sarauta ba. Babban misali ne, ni ina ƙarami nan Gumi 2000, shekarar 2000 ce.
1999 ne.
1999.
Eh, insha Allah.
Bahagon Dutsen Mari.
Ba ma 1990 ba. Kahin a yi shari'ar musulunci ne. Kaga muna magana 97 to 98 ne. Kahin a yi shari'ar musulunci ne. Ka san da aka yi shari'ar musulunci ma ai hana dambe an kai zi da komi da gidan karuwai da komi na Gumi da ruhewa an kai. Kaga ba 2000 ba ne.
To ni dai na san tabbas tabbas Bahago ya zo ne ya zauna ya jima.
Ya jima.
Yana dambe nan. Wanda a lokacin akwai 'yan damben da duk an buƙaci su zo, wasu sun zo.
Gaskiya ne.
Amma dai daga cikin lokacin ɗan tagaye yana tashen shi. Ba yadda mai gidan damben bai yi ƙoƙari ba cewa sai ya ga ya kawo ɗan tagaye. Amma saboda yanayin dambe, ɗan tagaye mafi yawa birni an san shi.
Gaskiya ne.
Babu yadda za a yi ɗan tagaye a lokacin zo gidan nan gidan dambe. Amma Bahagon Dutsen Mari ya zo nan ya zauna ya jima nan.
Kuma har
Ya tsince duk wanda annan daidai gwargwado.
Bai faɗi ba.
Bai faɗi ba.
Don ga wannan lokaci kaga sai da ya kashe mahalukin gaba.
Ya bar nan. Na'am.
Sai da ya kashe shagon yan fakka.
Na'am sosai.
Sai da ya kashe shagon ango kanan tambayi.
To.
Sai da ya kashe shagon momi. Sai da ya kashe shagon jaki. Sai da ya kashe
Bai kashe abu nan ba?
Bai kashe Abu Bahago ba, inda ya kashe Shiri Jau ne da Yawuri ya kasai. Ya kaga duk ba mu abin nan ba. Sai da wasu ma 'yan damben da mu fa mun manta su. Ga wannan lokaci wallahi in ka ce ga iya waɗanda ya kasa Gumi ka Abin nan.
Wallahi mun manta Sosai. Tabbas. Tabbas.
To kuma har an ka tashi bai dafa ba.
Bai dafa ba. ɗaga tafiya Ya kashe Sani Baran Bala sosai.
Wannan ya kashe Sani Baran Bala ko? Ya kashe Sani Wara.
Ya kashe Sani Wara sosai.
Ko ba haka ba? Ya kashe Bello Gumi, Bello mai doguwa.
To wallahi gaskiya gaskiya ni ne babban wanda zan kawo da ma na ga faɗa ma.
Cikin garin Gumi ni fa wannan kai gaba na ban ce.
Duk wani wanda zan kawo, Bahagon Dutsen Mari shine na farko da zan kawo. Saboda ni dai tabbaci tabbaci.
Sannan Bahagon Dutsen Mari ya yi damben shi. Sannan Bahagon Dutsen Mari har lokacin da yake da gab da barin dambe, Bahago ba tsuhuwa yayi yasa ya bar dambe ba. Da tsohon shi.
Jarabta Allah ya kawo mai ga hannu.
Jarabawa ta ciwo ya gama. To kafin dai ya ma fara ciwon hannu, har Bahagon Dutsen Mari ya zama ya tsufa ga dambe. Kamar yadda ɗan moyo yake kiran shi raƙumi ka zuba da ƙarfi.
Haka.
Wallahi yaro bai taka Bahagon Dutsen Mari. Ni shaida ne ni.
Shaida ne.
Shagon ɗan Tagaya yana ci da wuta a lokacin.
Gaskiya ne.
Aka zo ya ja Bahagon Dutsen Mari, ina ji har aka taka damben nan aka ƙare. Ban san ya tsaya wuri guda daidai da minti 1 ba ma.
Gaskiya bai tsaya ba.
Yawo yake yar kasan abin nan.
Ya yi gudu kamar first lady.
Kamar first lady, in yayi nan, yayi nan, in yayi nan, yayi nan. Wanda still irin haka overconfidence muke lokacin. Ya zo ya bige Shagon Buhari.
Ya buge Shagon Buhari, wannan gaskiya ne.
Wanda kuma lokacin shigan Shagon Buhari yana cikin ƙarfin shi ne da sauransu.
Akwai matasa na wannan lokacin sun kai mai, kaga ya kashe Jamilun Bangi.
Akwai matasa waɗanda Ya buge Jamilun Bangi sosai, wanda yana cikin babban manya-manyan raba.
Yana daga cikin manya-manyan abokan hamayya.
Sosai,
Ya kashe Jamilun Bangi, ya kashe Ɗan Tagaye, ya kashe Sanusi Ɗan Bunza, ya kashe Shagon ƙaramar hukuma.
Shagon DJ.
Mu tsaya ma ɓangaren Jamus kafin mu je kudu, da yake Shagon DJ ma baka ce mai Jamus, baka ce mai Bakuri, baka ce mai Gurma, da dai shi dai gashi nan.
Gashi nan ne kawai da yayi.
Da wannan lokaci.
To mu janye shi, mu je mu bar shi a ɓangaren kudu saboda kudu ya rabe shi yana
Wallahi ya kashe duk wasu kudu nake maka magana, ba wani wuri ba.
Sosai, tabbas.
Ya kashe Shagon ƙaramar hukuma.
Sosai.
Ya kashe Audu Ɗan Wasagu.
Na'am, sosai.
To kafin ya kawo sai da irin Audu Bahago Dan Zuru, Bahagon Dan Zuru, mi suna ne Audu yake wannan shi ma?
Bahago Dan Zuru.
Kabiru shike.
Ok, wannan na gane shi.
Gajeren nan.
Mai jikin nan gajere.
Eh, Bahagon Dan Zuru.
Sosai, Bahagon Dan Zuru ne nake ji ana ce mai.
Da Dila, ya kashe Dila.
Shehu Dila Dan Zuru sosai.
Ya kashe duk cikin dai Sokoto ha.
Sosai, duk Sokoto ne wannan, ba ma a ta ko ina ba.
Duk waɗanda lisa ma Bahagon Dutsen Mari ya canye suna.
Ya canye.
To in ka duba manya-manya kuma waɗanda ba ma kila nan Sokoto, su Sanin gidan Ɗan Kande.
Sosai.
Na Bacirawa Rodi.
Wanda shi Sani gidan Ɗan Kande ya yi bayanin cewa ma shi yasa nake son lamari na mutum yana bayani da gaskiya.
Mutum waye. Ta.
Sani gidan Ɗan Kande ya ce Bahago ya bige shi.
Ya faɗi gaskiya.
Ka rama? Ya ce bai rama ba.
Bai rama ba.
To amma takaici na wata ran a yi hankuri, wai sai gashi ana da hira da Umarun
Wurgari.
Wurgari. Al'amin ya ce ya kai kuma da wa da wa suka bige ka kisan da ba za a baka da yayi ciru yayi tunani.
Shi tunanin da ya kai ma wai amma
Wai an yi an taba bige ni ce to Aminu wallahi ka share kodin ɗin nan duk na rantsa da Allah ka saka ma duniya sai mutuncin ka zube. Tarihin dambe ni ina tunanin bayan Shago ban san dan damben da zaka zo ka ce bai haɗe ba yayi dambe bari.
To Umarun Jan Bako ya ce ba wanda kisa, sai ga Shagon wurin ashe biyu ya mai.
To Wallahi tallahi to ɓangaren Gurma ɗin nan akwai su wayanda ni lamarin su yana bani mamaki.
Na'am.
Duk wanda ya zo aka ce ma ya zo harkar dambe, magana ce ta faɗuwa.
Kuma damben ga ba wai daga kai sai wani kun kai shi Haka.
Ba daga kai sai wani ba ne ba. Ah, Ali Zuma akwai lokacin na taba jan an hira da shi. Shi kanshi akwai magana da wanda raina ya ɓaci. Saboda ya ce shi Mai Kasa bai taɓa bige shi ba.
Wace magana? A'a, ya faɗi Mai Kasa ya kashe. Ga hirar da mun kai da shi.
Magana ta farko.
A'a to mu yi
Magana ta farko ai lokacin tsaya ka ji. Lokacin Mai Kasa yana bai san Mai Kasa yana nan ɗin fa. Sai a kira Mai Kasa. Sai Mai Kasa ke cewa na bige shi ai kaza kaza, kuma ku je ku kira shi a zo da shi mana. Ai na bige shi. Sai gashi kuma bidiyo ya zo ya sai gashi ma kafin ka je ko ina bidiyon ya fito a lokacin.
Ni ina da Yanzu haka magana da ake ciki, ni ina da bidiyon da Mai Kasa ya kashe Ali Zuma.
To ni ban ga matsala ta faɗuwa ba. A dambe ni ban ga matsalar wai in ce Sosai.
Amma kuma ya faɗi ya ce bai babu wani ɗan adam da ke samun sa'a shi kamar shi Kasim Mai Kasa din.
Mai Kasa ya wuce mutum ya ce mai yana samun sa'a shi. Mai Kasa duk wanda ya bige ya wuce ka ce wai wane samun sa'a ta ne yake. Akwai sa'a sosai. Amma Mai Kasa ya wuce nan wallahi.
Amma Kasim Mai Kasa duk wanda ya kasa ya
Wallahi ya kai ya kashe shi ne, ba wai magana sa'a ba.
Mu koma kan maudu'in mu na Bahagon Dutsen Mari, ɓangaren Jamus kenan, duk wani su Abu Shagon Inuwa su su na Bacirawa Dorodi, Yar Balala, Audu Dan Ɗiri, Shagon To ya ce bai kasai ba.
Sosai, su Abu Shagon Inuwa duk ba su yi ta ba. Su na Bacirawa duk ba su yi ta ba. Ahmadu Mamande.
Shi ya kalubalanci ma duk duniya in akwai inda Bahagon Dutsen Mari ya kasai a faɗi. Shi ya faɗi da kai ne, kuma ni wallahi babu wanda ya kira ne ya ce ga inda ya kasai.
Ni kenan ban ji ba.
Ni dai ban ga ya kashi Ahmadu ban ce ba a yi ba.
Gaskiya ni kaina.
Amma ni dai da ido na ban taɓa ganin ya kasai ba, ban ga hoto ba, ban ga bidiyo ba.
To ni kaina gaskiya ko Ni dai gaskiya ban taɓa ji ba na cewa ya buge shi.
Cikin kirari ma ni ban ji shina ƙirga Ahmadu Mamman.
Ban ji Bahagon Dutsen Mari amma dai duk su mahaluki Bahagon Dutsen Mari duk ya kare su.
Ka san Wato yana da In ka koma ɓangaren nan na ɓangaren Bakura da Mahura da sauransu, Duk su Audu na Bulke, Sani Kure, Isa Durshi, duk waɗannan da Abu Bahagon Nasarawa.
Abu Bahagon Nasarawa. Shagon Mahaukacin Cica Haladu.
Hallidu Shagon Mahaukacin Cica, Kabiru kanin Shagon Mahaukacin Cica, duka sun faɗi hannun
Kabiru. Hannun Bahagon Dutsen Mari.
So kenan in mun ka tattara Jamus
Amma Bahagon Dutsen Mari lalle tabbaci rashin fitar shi ya je birane ya jima yana dambe.
Ya waje Daga ba ya yawo.
Ya je Ya yi yawo, ina gaya ma ya je ya tare.
Wuri.
Bahagon Dutsen Mari don yana Kano dambe zai iya mai da Bahagon Dutsen Mari gumi kuma ya je zauna ya je can ya je ya je.
Wannan gaskiya ne.
Amma lokacin da horo yana horon shi, duk inda horo zai je ai sai ka ji sanarwar ma horo ya zo.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shine shi ke irin maganar nake mani.
To kuma kaga in aka shiga kudu, duk wani bakudi da ake ji da shi
Kuma ni babban abin da ke bani mamaki, sau da yawa idan ana hira da mutum, wani dan dambe ne ya baka wahala ko kuma wani dan dambe ne suka ji ya ce to na Dutsen Mari.
babu wanda bai
Ni mun manta ba, daidai gwargwado na yi ta ji har kamar su Adamun Kurfi.
Kwarai da gaske. Wallahi gaskiya Adamun Kurfi, Isuhu dan mutanen Shandam, Sufiyanu Shagon Dauda, Kwarkwada bata ji, a'a, su ba su ciki gaskiya, Kwarkwada bai ciki, sai dai kila Sufiyanu din ya faɗi ni na manci.
Sufiyanu. Kwarkwada bai ciki gaskiya.
Kwarkwada bai ciki, Sufiyanu bai ciki.
Saboda shi Kwarkwada yana cikin wayanda ke kawo mashi babu Hagon Dutsen Mari matsala.
To a kaf Jamus yanzu in an ka tambayi Shamsu,
Akwai su gaba da maye duk yana bige su.
Jamus gaba ɗaya sun taɓa wani ɗan dambe wanda ke taka ma Bahagon Dutsen Mari burki?
Akwai shi.
Wani ne?
Don me zai sa in ce haka shine a mutane su ba lalle ne a ce sun san shi sosai ba.
To.
Amma dai an san shi. Ana kiran shi Halin Shagon Mahaukacin Cica. Farkon damben shi a rayuwar shi ya shigo filin dambe ya fara dambe a matsayin na naɗa hannu zan yi dambe da Bahagon Dutsen Mari fara dambe.
Hannu in dambe.
Wanda ranar da suka fara ba ranar Bahago ya bige shi ba. Bayan Bahago ya bige shi, ya bi Bahago wuraren Kwarin Mariga ne, ya bige Bahago. Ya ƙara bige Bahago.
Ya ce Magana da ke faruwa, abin nan yana da sahihanci cewa bai kashe shi makwanan Mariga ba, bai kashe shi Fandogari ba.
Abin da ke tabbas uku ya ma Bahago.
Amma Isuhu Jango ya faɗa min Ibadan an kai gaba ne.
To, amma dai ne.
Sannan an yi makera gaban Alhaji Budan Kaiwa wanda ya shi ma ya gaya mana.
Ana 2-1 kenan. Alal akalla duk da shi Halidu hirar shi ya tabbatar da cewa 3-1 suke.
To.
To amma dai 2-1 suke.
So ga dai abin da ya bayyana Shamsu, akwai Akwai kama Inuwa na Baki ka ko kamar wajen masu dambe da masu kawo ma shi Bahago matsala.
A Jamus dai. Babu kama shi Inuwa na Bage ga Ba Bahagon Dutsen Mari kawai ba. Kusan mahi yawan bahagwai ma dukan ba bahagwai. Saboda ina kyautata zaton Inuwa Dogo. Wai to ban cewa babu.
To.
Na ɓangaren ka bahagon da zaka bani bahago biyu wanda zaka ce tabbas gashi sun bige Inuwa.
Shine Shagon DJ.
Don tabbas tabbas. To, Shagon DJ sai kuma
Shagon DJ ne. Shagon DJ ni dai cikin waɗanda na sani Shagon DJ ne.
To, biyu ai na ce.
Eh.
To ai kaga ya aje lalle lalle ya aje tarihi inda ɓangare ne aka ce ma na dambe da bahagwai a samu nasara kansa, ya aje wannan tarihi.
Ya aji tarihi. To Shamsu, tunda mun kace Bahagon Dutsen Mari ne ya cancanta, akwai wani mai bi mai ko mu shiga wanga zamani, in mun zo gobe sai mu sake ɗauko wani cikin tsohi mu sake kawo sabo?
Tabbas. Akwai wani wanda ya kamata a ce ya yi sarautar.
A wancan lokaci.
Amma shi kuma akwai abin da zai hana mai sarautar.
Mene ne? Wane ne shi?
Shagon Ɗan Tagaye.
Dogo, Shagon Ɗan Tagaye Dogo, eh.
Ko da Shagon Ɗan Tagaye ke ci da wuta. Ka san abin da ya hana mai sarautar dambe?
Horo na Shi ma, eh.
Horo na ci da wuta. Lokacin. Amma fa mutane su iya fahimta har yau ɗin nan fa shi Shagon Ɗan Tagaye tarihin shi mutum biyu ya bige shi Gurmada.
Mutum biyu tak.
Tak. Gudan ma ba Shagon Ɗan Tagaye ya bige ba wallahi. Shine Audu yayan Sani ɗan Gurmada. Saboda me? Saboda bayan Shagon Ɗan Tagaye ya jinya ɗin nan ne ya dawo. Lokacin ne ya bige shi. Amma ainihin Shagon Ɗan Tagaye mutum dai ya bige shi ya faɗi Gurmada, bayan Sani ɗan Gurmada babu wanda ya taɓa bige Shagon Ɗan Tagaye.
Inna lillahi.
Kafin Sani ɗan Gurmada ya bige Shagon Ɗan Tagaye, Shagon Ɗan Tagaye ya bige Sani ɗan Gurmada.
Gaskiya ne.
Gaban uwa, gaban uba, gaban yan uwa, gaban duk wani wanda yake ji da shi.
Duk wani wanda Duk wani wanda Najeriya ka ji da shi shina Argungu wallahi.
Sannan a babban gasa shugaban ƙasa yana nan, mataimaki ne na nan, sarkin musulmi, gwamnoni, kai bari. Kusan kowa da kowa na Najeriya yana nan.
Shamsu, mu tsallako wanga zamani, gobe za mu sake bincikawa can mu gani in akwai wani wanda ya kamata mai sharhi kan shi madoko. A wannan zamanin da aka fatun da an ka fara damben sarauta na jihar Kano, ina ga shine yayi babban wani hanya da mutum ke iya zama sarkin dambe.
Wane ne ya kamata ya zama sarkin dambe kake gani saboda Allah bai nuha ba bai zama ba?
Ebola.
Ebola.
Sosai.
Me yasa kace Ebola?
Saboda duk wani quality da kuma wani abu da ake buƙata na a zama sarkin dambe yana da shi. Za ka duba sai ka ce to waɗanne wasu waye abokin karawa Ebola? Wanda a ce Ebola ya zo ya mai tsaye ya hana mai wani dalilin wani ai bai ma taɓa yiwuwa Ebola ci babu shi saboda kowa ya bige.
Wato Garkuwar Cindo ɗaya ne ya zama mai matsala.
Garkuwa shi ya zama mai matsala. Kuma kakkamanta ina ji sun yi final biyu da Garkuwar Cindo ko? To gaskiya idan ana magana a wani lokacin ban san wanda ya cancanci zama sarkin dambe wanda bai zama ba irin Ebola. A janye kowa. Idan kuma akwai mai ja, ni na kalubalanta in akwai mai ja a kawo mutum ɗaya, babu shi.
Wanda ya kamata shi zama sarkin dambe na Kano wanda aka yi yanzu.
Babu. Sarkin dambe A'a, sarkin damben ko ina.
Ok, yanzu na Najeriya to.
Gaba ɗaya inda ana magana dambe.
Na Najeriya.
Dambe.
To.
Dambe. Wanda bai zama ba in dai a wannan lokaci ne namu wanda ya wuce Ebola. Babu shi. Babu shi, na kalubalance ba wanda ke iya kamin shi, babu shi. Kuma mutane su iya fahimta ba ina nuhin wai har baya ba, a'a. A lokacin da sarautar dambe ta koma za a biyo hanya na cewa za ka yi first round, second round, kaza ka je quarter final, semi final, na zo final na bi Ebola ne ya buga final biyu da Garkuwar Cindo kawai.
Irin wanga tsari na kai second round, haka kai quarter final da
Wanda final din na ƙarshe ma da suka buga ni abin ya ɗore min kai, wanda kakkamanta rana ta farko ma ba ranar dambe ya ƙare ba. Kuma ranar da damben rana ta farko da aka yi damben, kai da ganin Ebola ka san cewa lalle lalle wannan ya cancanci sarautar nan.
Ya hito da niyyar shi ci damben ne.
Sosai. Wani abu ya faru wanda ya zo da silar ɗage damben a lokacin, wanda shi Ebola kamar lokacin shi kan shi ya yi ƙorafi akan haka. Ya yi ƙorafi wanda shi ita rayuwa ban san hujjar ɗan liti ba.
Na ɗage damben a ce an sai wancan ya samu lahiya.
Sosai, sai kuma ni hujjar tashi ko a lokacin ba hujja ba ce ba. Abin da ya saka jina ce ma ba hujja ba ce ba, ba zan mance ba an yi final din da shi Ebola da Garkuwar Cindo, ranar da shi hannun Ebola ya samu matsala, wanda daga ƙarshe dai ana can ana gyara.
An ka ɗiba mai lokaci.
Ba Ebola yawwa, ba Ebola ya zo ya ce a ban iya ba, lokacin da aka ɗiban mai wurin ya dawo ya cika aka ɗauka aka ba Garkuwar Cindo. To sai gashi aka zo shi kuma wannan wai sai gashi har an ɗage ranaku. Har an ɗage ranaku ga damben.
Kai har yanzu baka gamsu da wannan hukunci ba.
Har yanzu ban gamsu da wannan hukuncin ba.
Ta.
Wanda kuma ina tunanin in dai akan za a zo a yi magana ne ta gaskiya. Tunda ranar ka kamanta ranar farko ba wai ƙara dambe aka yi ba, Garkuwar Cindo fa ya zo da matsalar cewa wai an samai wai kamar Ba Ebola ya sa loko ga ya sa mai ga ido.
Loko ga idanu.
Aka ɗaga damben. To shi wancan lokacin
To in ya samai lokon ai ya cancanci a dakata tunda ya zama cuta ga wasa.
Kamar ya. To an zo an bincika an samu tabbacin cewa lokon ne kafin a bannan wurin.
Duk da ranar ban da tabbacin to an ga lokon ko ba bari gani ba to.
A'a. An ga lokon ko ba a gani ba. An gan shi. Shi nake so in fahimta, an ga loko din ga hannun Ebola, tabbas ga loko din. A lokacin ni ina nan aka ce Ebola Ya tsace.
Kana nufin ya tsace ba loko bane.
Idan aka lokacin aka ce Ebola ka samu hannunka loko. Ebola ya ce wallahi ban sa ba, sai mu ci to sashi idon ka magani. Na san dai ba zai sa shi idon shi ba. In dai ya san loko ne ba zai sa shi a idon shi ba. To amma me sai ba a zo aka yi haka ba. Don haka ni a hali yanzu da nake ma magana ba dalili. Ba dalili na hada Ebola sarauta a lokacin.
Ya zama sarkin dambe.
Yadda aka yi mai bai zo ya ce ba, to shi Garkuwar Cindo kai tsaye ma ya ce ba zai iya ci gaba da dambe ma a ranar.
Ya yi ta kukucewa cewa a bashi shi koma dai an ce ba za a bari shi koma ba.
To me hujjar su? Me hujjar cewa ba za a bari ya koma ba?
Wannan gaskiya ne. To wannan magana ce da ta shahi shi.
Gaskiya abin bari in gaya ma ni har gobe abin yana bani mamaki Allah.
To.
Har gobe.
Shamsu, lokacin da an ka ɗiban muna kamar yadda kake gani fa ya riga ya kawo.
To ni ina so in maimaita mutane magana ta.
To.
Idan dai sulhu ba zai samu tsakanin Jamus ba, wayannan uku ba. Sannan ni ban ce kwara ɗaya ba, ni ra'ayina Alasan ne. Amma me cancanta na gaya muku. Ga wanda ke ai babu ma wanda ke shi alau cancanta.
Kowa ya cancanta.
Ai shi ke saman kujerar yanzu haka.
In ba cancanta ba babu abin da zai kai shi samanta.
Sosai.
Wannan gaskiya ne.
Wani Autan Mamman yake gani ya fi cancanta. Akwai hujja kuma wallahi ban yarda maka hujjar shi ba, yana da hujja.
Kenan sulhun nan kafin a yi shi ya kamata a saurari su yan damben su saurari ra'ayoyin jama'a da kafin su yi.
In sulhun ma za su yi.
Sosai, in ma sulhun za su yi. In ma kuma a'a, ai idan aka zo aka ce sulhu za a yi. In aka zo kai tsaye, a yi hankuri. In aka zo kai tsaye, in ma sulhun za a yi ta kama dole dole, wanda ke saman nan shi za a ban ma. Ni da na kawo cewa a ban ma Alasan, ni hujjoji na na ɓangare na ne wanda bai zama dole dole ya karɓi ga sauran mutane ba.
To.
Shine. In dai har ba za a yi sulhun ba, don Allah ɗan Liti ya ba da dama su tabbatar mana cewa eh, lalle lalle Jamus.
Duka duka nan muka kawo, Kowane sai ya cancanta.
A'a, Jamus ba a samun irin wannan haɗin kan. To a zo a buga damben.
To.
Wanda yana da tabbacin da Gurmaɗi ne by this time an yanke wanda ma zai yi.
To, jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri namu na sharhin dambe wanda muka gabatar muku yau tare da ni da naku Shamsu Shagon Hassan Niga.
Kuma wallahi na ga ana ta subscribing ɗin channel ɗina.
Gaskiya ne.
Dan Allah a ci gaba.
An ba subscribing ga matasan dambe.
Ina ƙaunar goyon kallo.
Kun fara nuna bambanci tsakanin channel ɗina da nashi.
Wallahi ina ƙaunar
To, duka duka dai masu son su yi mana subscribing, ku je Matasan Dambe TV. Ga yanzu ku dakatar da yi ne wurin Shagon Niga TV.
A'a, ku je dai Shagon Niga TV.
Ku to da Matasan Dambe TV, ku danna muna subscribing. A madadin duk wanda suka ɗauka suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman wannan channel na Jaruman Dambe TV a ƙarƙashin jagorancin Shamsu Zurƙarnaini Shehu Kajiji da kuma Mazan Jiya TV na Buhari Shehu Kajiji.
mana shirin ya zo. 'Yan Mazan Jiya Buhari.
Ni Al'amin Sokoto tare da Shamsu Shagon Hassan ni ga muku cewa ku huta lafiya.
Assalamu.